Babu shakka duma da kunkumi kiɗan mafarauta, kana kilisa algaita haɗi da sasari a bar masarakai. Ƙasaitaccen hawan dabar ƙaramar sallah kenan wanda fadar mai martaba Sarkin Gwandu Major General Muhammad Ilyasu Bashar kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi ta gudanar domin murnar bukin sallar kammala azumin watan Ramadana lamun lafiya. Hawan dabar dai wanda shine ɗaya tilo a tarihin masarautar Gwandu, tuni dai mahaya tare da salon shiga iri-iri suka fito suna kilisa. Wohoho, abin gwanin ban sha'awa. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda bikin hawan dabar ya gudana. Kamar kullum dai, jagoran siyasar jihar Kebbi kuma sabon limamin Kabawa, Alhaji Umar Idris Buro ne maga isan Kabi ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri domin ku ji ku kuma gani. Sai ku biyo mu sannu a hankali. A cikin ayarin mahayan na daba na iya hango ƙasaitaccen dokin mai martaba Sarkin Gwandu, Major General Muhammad Ilyasu Bashar CFR, sai kuma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Suru Bagudo, Honorable Bello Kaoje Kogunan Gwandu, wanda shi ma dai yayi kilisa, abin gwanin ban sha'awa. Kazalika daga cikin mahayan akwai Dr. Usman Sani Tunga, shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Waziri Umaru da ke birnin Kebbi, wato Mallamawan Gwandu, shi ma dai ya yi takon girma tare da rigar saƙi wannan dai da sa ta sai 'yan sarki. Haka kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar yankin birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe Shatiman Gulumbe, jikan Mujaddadi Usmanu, ya ci adon alkibba, kubta, falmara, haɗi da bada gaisuwar ban girma ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya. Shi ma dai jagoran siyasar jihar Kebbi kuma ƙane ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Umar Idris Buro, na ɗaya daga cikin waɗanda suka ja kilisa tare da bada gaisuwar ban girma ga al'ummar jihar Kebbi kacokam. Kamin dai mu je da nisa, bari ni ma dai in yi zamiya da alƙalamina in kuma ambaci babban mai ba gwamna shawara akan lamuran masarautun jihar Kebbi, Alhaji Faruku Umar Kuru, gatan Abdullahi Gwandu. Haka ma Honorable Hassan Umar na Maroko, dan majalisar jiha mai wakiltar birnin Kebbi ta Arewa, wato raba kayan Gwandu, na ɗaya daga cikin mahaya bikin na dabar. Kai, abin sai dai mu ce muku sai bon. Dawisu sarkin wanka, gamji sara suka yi kana tohawa. Amiru ɗan Amirun Gwandu, Alhaji Bello Ibrahim Amirun Zuramawa, kuma babban akanta janar na jihar Kebbi, shi ma dai yana ɗaya daga cikin mahaya na dabar, ya kuma yi shigar nan da ya saba. A gore in ji Zabarma. Haka zalika a cikin mahayan na dabar akwai Alhaji Aminu Abdullahi, shugaban hukumar tattara haraji na jihar Kebbi, shi ma dai shigar shi mishkila ma fihi in ji Larabawan Makka. Bikin hawan dabar dai Hakika ya bunƙasa, duk da ko cewa shine na farko, lamarin sai dai mu ce san barka, domin kuwa mayaka a cikin shigarsu ta sulke, mafarauta, mahalba, kai jama'a, daba ta kai daba. Tattaki na musamman daga fadar masarautar Gwandu zuwa gidan gwamnatin jihar Kebbi, inda gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tare da mataimakin shi Sanata Abubakar Umar Tafidan Kabi suka karɓi gaisuwar mahayan na daba. Daga bisani dai Alhaji Abdullahi Umar Wazirin Gwandu ya yi tsokaci tare da godiya ga Allah Sarki. Wazirin Gwandu yana kuma mai cewa:
Wanda Allah ya kawo muna kuma aka ba da dama a nuna farin ciki, saboda mun yi azumin Ramadana kuma mun sallace shi, kuma mun zo mu ɗauki wani nauyi da aka aza muna na girmama shugabanmu. Kamar yadda ku sani, Sarkin Gwandu, Allah ya kara mai lafiya, ya samu hidima an zagaya da shi, amma ya umarce ni da in zo in wakilce shi a wannan zaman da za a yi. Maksudin wannan ziyara ta ban girma ce ta nuna farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wataala, da godiya kuma ga gwamnanmu, da kuma mai barka da sallah. Game da wannan godiya kuma, muna so mu ƙara nuna farin cikin ga irin matakan da gwamna ke ɗauka na tafiyar da mulkin shi. Hakika tun 1991 aka yi jihar Kebbi, amma tsakanin da Allah mutane da yawa sun sha faɗin cewa jihar Kebbi, garin Birnin Kebbi, kamar local government headquarters ne. Ba taɓa samun lokacin da aka fito gadan-gadan a yi aiki a ƙawata garin Birnin Kebbi, a nuna cewa lalle lalle babban birnin jiha ne. Kuma cikin ɗan lokaci ƙalilan aka fara wannan, amma kowa ga da aka samu.
Tun Janar Buhari, ziyara ta farko da ya yi ita ce zuwa jihar Kebbi domin a ƙarfafa manoma da kuma noman da aka yi jihar Kebbi. To alhamdulillahi, wannan gwamnati ta zo an nuna cewa lallai wannan jihar Kebbi jihar manoma ce. Aƙalla cikin ɗan lokacin nan so uku nake kirgawa ministan agriculture ke zuwa jihar Kebbi domin ƙarfafa muhimman abubuwa na aikin noma da mai girma gwamna ke yi. Kamar da muka sani kuma, tun ana jihar Kebbi, tun ana jihar Sokoto, mutanen Kebbi su ne shugabannin ilimi a jihar Sokoto tun tana tare da tun tana North West ɗinta ma. Alhamdulillahi, Allah ya sa shi gwamna dama malami ne, kuma training shi a cikin education yake, kuma wannan ya nuna haka saboda makarantun da ana ginawa na ƙarfafa ilimi ba mu taɓa sanin irinsu ba. Ga taimakon al'umma da ƙarfafa su da sa su yi walwala, Allah ya sani gwamnan mun tabbata cewa muna da wannan buri.
Kamin kammala taron, gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yaba wa masarautar Gwandu tare da nuna jin daɗin shi ga masarautar haɗi da al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya a bisa goyon bayan da suke basuwa wurin ganin cewa gwamnatin jihar Kebbi ta ci gaba da kawo ma jama'ar jihar Kebbi sauyi mai ma'ana kamar yadda ta soma.
A koyo zan sake cewa ranar farin ciki ta gare mu. Jiya na ambaci haka amma da mai martaba. To yau kuma na sake ambata, ba saboda koyi ba, saboda abin da ni gani wanda ni na daɗe rabona da in ga irin wannan shiri na daba da sauransu da aka shirya. Kuma kamar da kowa ya sani, wannan abin da ya faru a yau ɗin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan wanda masarautarmu mai albarka, masarautar Gwandu, take bugun gaba da shi. Ban yi mamaki ba wannan dabar da aka yi yau ɗin nan, ba saboda koyi ba, saboda da mai martaba Sarkin Gwandu da 'yan majalisar Sarkin Gwandu da uwayen ƙasa na masarautar Gwandu, kowane ɗaya daga cikinsu ya san Ƙauran Gwandu mutum ne wanda ka biyayya ga masarauta. Kuma Allah ya kaddare shi ne gwamna yanzu. To shi yasa bai yi mamaki ba. Na san an zauna ne an duba, an yi ittifaki, an gano cewa wannan abin ya kamata a dawo da shi, saboda na san an shekaru da dama ba irin wannan ba, aka dawo da shi. Yau an aza wani sabon tarihi, kuma na so in jaddada mu martaba da sauran 'yan majalisa da uwayen ƙasa, a wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce, kuma gwamnati ce wadda take kula da masarautu, gwamnati ce wadda take kula da uwayen ƙasa da kuma 'yan majalisa na kowane masarauta a wannan jiha. Abubuwa sun gabata inda aka fito, wannan ba sai mun yi magana ba, kowane ɗaya daga cikin mu nan ya san abin da ya faru. A waziri ya yi magana, ya ce shugabanni addu'a ake musu, don shugaba in ya samu matsala gaba ɗaya al'umma za ta samu matsala, don in ba yi hankali ba zai je ya ɗauki wani matsayi ko wani mataki wanda zai shafi al'umma ba daidai ba. To saboda haka a koyo shi muka haɗu muna neman addu'a, a yi mana addu'a. Addu'o'in nan da kuka yi mana mutum lokacin da muna kamfe, kun ka yi tsayin daka, kun ka ga cewa a ya dace ku goyi bayan mu domin mu kai ga nasara. To addu'an nan ce Allah ya karɓa. Saboda haka ba za mu yi wasa da sarakuna da malumanmu ba, domin me? Domin sun auna, sun yi, sun gani, mu mun gani, mu da aka yi ma. Allah ya ba mu nasara.